لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ku sani cewa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda yake babu kunci a ciki. Yana iya yiwuwa Alhaji ya je guzurinsa ma bai ishe shi na cin abinci ba. Zai iya yiwuwa Alhaji ya kuskure ya je ya sayi kayan tsaraba da ɗan guzurinsa. Haka alhazanmu suke, sai dai haƙuri. Su ƙi su yanka wa Allah, amma su je su yanka wa kansu, su je su yi ta sayan tabarau da igal da ihrami da wanduna da kayan yara don su yi tsaraba. To duk wanda ya wayi gari ba shi da ikon da zai yanka wannan dabba da ake yankawa ta hadaya, to yana da dama ya azumi guda 10. Azumi uku a Makka na yi bayani. A Makka ko dai daga umra in ka fito daga Madina, ka san ba za ka iya yin hadayan nan ba. To ka kwashi azumin nan naka a cikin kwanakinka na umra da zamanka na umran nan, su ma duk ayyamul hajji ne, fil hajji ne. Ko kuma idan ka je Mina, bayan an yi sallah an yi Arfa ranar 11, 12, 13 ga wata, ka je ka yi azuminka. Wannan salasata ayyamin fil hajji kenan. Wa sab'atin idza raja'tum, bakwai kuma idan kun dawo gida. Mutum ya dawo gida Najeriya ko Nijar ko Chad ko Ghana ko ma ina ne, sai ya azumin sa guda 7. Wannan Allah ya ce wanda ba shi da hali ba shi da iko kenan, fa mallam yajid. To wani zai ce ya za a yi azumi kuma ranakun sallah 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, ranakun ci da sha, ayyamu aklin wa shurb. Lallai bai halatta a yi azumi a cikin waɗannan kwanaki ba, ayyamu tashriq kenan, kwanakin yanyane ake cewa, sai dai ga wanda bai samu hadaya ba yake so ya yi azumin nan don ya samu ladan hadayan. Saboda hadisin na Aisha da hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da su, suka ce lam yurakhis fi ayyami tashriq, ba annabi bai rahusa ba a cikin azumi a kwanakin yanyane, kwanakin bayan sallah, an yusamna, ko lam yurakhas fi ayyami tashriq an yusamna illa liman lam yajid al hadiya. Ba a halatta a yi azumci waɗannan kwanaki na 11, 12, 13 ba ga alhazai ba, sai ga wanda bai samu hadaya ba. Hadisin Imamul Bukhari. Kamar yadda na yi bayani, gaskiya azumi a cikin waɗannan kwanaki yana ɗan wahala, saboda kwanaki ne na ci da sha da karya ƙashi da morewa. Idan mutum ya zo ya ɗauki azumi a cikin wannan kwanaki yana galabaita, yana gani ana abubuwa, ga zafin ranar Mina ɗin nan, wallahi akwai wahala. To amma dai wanda ya ga zai iya yi sai ya je ya killace kansa ya ta bugawa, talaucinsa ne ya jawo masa tunda ba shi da kuɗin da zai yanka dabba. Ina fata ana fahimta. Umra ta shiga cikin aikin hajji har zuwa ran tashin alƙiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, duk wanda ya yi waɗannan azumi a cikin kwanakin umra, to haƙiƙa ya yi azuminsa a cikin kwanakin hajji, don ita ma umrar da aka yi ta a cikin kwanakin hajji ne. To amma ba a yin azumi ranar idi ya ku ƴan uwana, saboda manzon Allah ya hana yin azumi ranar idi, yawmul fitri wa yawmun nahar, ranar ƙaramar sallah da babbar sallah haramun ne yin azumi a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Ya halatta a yi wannan azumi, azumin talauci kenan wanda bai samu damar yin hadaya ba, ko a yi su a jere ko a yi su a rarrabe, wannan ba laifi ba ne. To amma sai dai kada Alhaji ya kuskura ya jinkirta ƙin yin wannan, a ba ni sunan shi, ƙin yin wannan azumin, ya jinkirta ya ƙi ya yi sai har an gama aikin hajji ya dawo gida, har ayyamu tashrik, har bayan 13 ya kama yin 14, 15, wannan bai halatta ba, kuskure ne, don ku kwanakin aikin hajji sun wuce. Amma sauran azumi guda 7 Mutum zai iya yin su a gida a jere ko kuma a rarrabe idan ya ga dama. Akwai wato wasu matsaloli da suna da muhimmanci mu kula da su dangane da hadaya. Hadayar da za a yanka, ko dai raƙumi ne ko saniya ko tinkiya ko akuya. Walikulli ummatin ja'alna mansakan, Allah ya ce, liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatul an'am ɗin nan su ne waɗannan dabbobi, al-ibl wal baqar wal ghanam, ko dai raƙuma ko shanu ko kuma tumaki. Ɗaya in an yanka cikin dabbobi a hadaya, ko rago ko tinkiya ko rago ko akuya, ya wadatar, ɗaya ga mutum ɗaya. Sannan kuma raƙumi ɗaya ko kuma bujimi ɗaya ya halatta mutum bakwai su yi tarayya a kai. Raƙumi ɗaya ko bujimi ɗaya, kamar alhazan da ba su samu daman yanka rago kowanne su mutum ɗaya ba, alhazai guda bakwai za su iya sayan raƙumi ɗaya su yanka. Alhazai guda bakwai za su iya sayan bujimi guda ɗaya su yanka a matsayin hadayansu, saboda hadisin Jabiru dan Abdullahi ya ce, amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an nashtarika fil ibli wal baqari kullu sab'atin minna. Annabi ya umarce mu mu yi tarayya a cikin raƙumi ko kuma a bijimi, dukkan mutum bakwai a cikinmu, a fi badanatin ko kuma a taguwa. Wani hadisin Bukhari ne da Muslim suka ruwaito. Akwai abubuwa da ake so a kula da shi idan an zo yanka wannan hadaya. Dole ne su kai shekarun da shari'a ta ware. Duk wanda ya yanka dabba da bata cika shekarun da shari'a ta ware ba, to hadayarsa bata yi ba. Shekara 5 raƙumi, duk wanda za su yi tarayya wajen yanka raƙumi, ko mutum ɗaya ya ga zai yanka raƙumi a Makka ko a Mina, to dole raƙuminsa sai ya kai shekara 5. Duk wanda zai yanka bijimi ko saniya, dole ta yi shekara 2. Amma idan za a yanka akuya ne ko tinkiya, dole sai ya yi shekara 1. A wato rago ana iya ɗaukan wata 6 a rago, wannan ba laifi ba ne. Kamar dai sharuɗa na layya shine sharuɗan wato hadaya. Duk wanda yake ƙasa da haka to bai inganta ba, bai halatta ba. Manzo Allah ya ce, la tazbahu illa musinna. In za ku yanka, kar ku yadda ku yanka sai masu shekaru, illa an ya'sura alaikum fa tazbahu jaz'atan min ad-dani, sai dai in ya gagare ku, ku yanka jaza'a cikin dabbobi. Abu na biyu, dole dabba da za a yanka a hadaya ta zama ba ta da aibu. Eh, da ba ta aibu. Ina kira ga alhazan da suke da son banza su ba wasu 'yan kasuwa su rinka zuwa ƙauye suna siyo musu matattun dabbobi ana yanka musu a matsayin hadaya. Wallahi duk alhajin da ya je ba da kuɗinsa aka siyo masa matacciyar dabba mai yoyon ido, mai gutsurarren kunne, mai karyayyen kafa, mai matsala, kwashi korob, aka je saboda neman arha a je a siyar ma, ka ce ai ka samu mai arha, kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah bai zai karɓa ba. Dan in akwai aibu to annabi ya hana. Al'aura'ul bayyinu awaruha, mai makanta da makantanta ya bayyana, wal amya'u, da makauniya ga baki ɗaya ma, ita kan wannan ashaddu tahriman ai. Sannan kuma almaridatu albayyinu maraduha, dabbar da bata da lafiya wadda rashin lafiyanta ya riga ya bayyana, da kuma gurguwar dabba wadda take ɗingishi, haramun ne a yanka ta, wanda take albayyinu dala'uha, ɗingishinta wato ya bayyana, da kuma tsohuwa azamna kenan wadda take latamshi ko tafiya ba ta iya yi, an gane ko, da wanda kafarta take gutsure, mai kafa uku ma, wannan kam shi yafi kowanne haramci, da kuma ramammiya wanda ba ta da ainihin wato a tsoka, ba ta da kitse a tattare da ita. Duka waɗannan haramun ne a yanka su a cikin layya ko a cikin hadaya, kamar yadda hadisi ya zo cikin Muwaɗɗa, a riwaya ta tabbata daga Albara ibn Azib, Allah ya yarda da shi, a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi nuni akan waɗannan abubuwa da muka yi bayani. Allah ya gane da mu, Allah kuma ya mana cikakken taimako.